Allah mai go.
Taimaki ɗan gwalbe ramai waƙa bo. Zama zance zare da wara mama.
A gaza jalla mai go.
Taimaki ɗan gwalbe ramai waƙa na abo. Zama zance zare da wara mama guza.
Maza hindiran maza mamman.
Gwalya ya da kawan ga zamani ya ja.
Mazan jiran maza mamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, gashi mun shigo wannan gidan dambe a jihar Katsina, kuma ga dambanan ana bugawa a wannan gida kamar yadda kuke kallo a wannan guri. Wato jihar Katsina dai ta yi fice kamar yadda kuka sani akan buga wasanni daban-daban na wasan gargajiya da ake bugawa. Kuma wannan wasa da ake bugawa yanzu aka zo za a buga shi damban mota da ake a wannan gari na jihar Katsina. Ga yara nan dai daban-daban a wannan fili, an shigo an fara wannan wasa a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Kuma wannan wasa insha Allah rabi mutane za ku ringa kallon ga wasa nan da yawa kamar yadda za a fara shi yanzu a wannan gida. Yau akwai wani gagarumin wasa wanda aka shirya za a buga shi a wannan gida na wato na Katsina, gidan Tambuwal. Za a buga wannan wasan dambe kuma insha Allah rabi ku biyo mu, sannan hankali za mu kawo muku wannan wasanni. Ni Musbahu Kano, Allah ya kawo ni a garin Katsina. Na baro garin jihar, na baro wato Daura, a yau Allah ya kani kuma na duro jihar Katsina. Kuma in Allah da muna sa ran gobe za mu dan koma mu je ko Sokoto ne dai. To ga munan dai sai inda Allah yayi, in Allah ya so ya yarda. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya yarda za a dinga samun wasanni. Ga yara nan suna buga wasa kamar yadda kuke kallo a baya, kamar sunan a wannan fili ana buga wasanni. Kuma bayan haka insha Allah rabi za mu kawo muku wasanni daban-daban da yawa a wannan guri. Kuma da kuke gani ga munan dai mun fito, kuma insha Allah rabi Sani Papa shine coach muti ɗaya. Ga Sani Papa kamar yadda kuke kallo, wato Sani Papa wato shi ma ya jira a wannan gari don saboda wannan wasanni da ake yi. Wato Sani Papa kamar yadda kuke kallo, Sani ga ka a garin Katsina, kuma mun san cewa saboda ku inganta wannan wasa na garin Katsina Allah ya duro da kai garin Katsina. Me zaka ce wa al'umma wanda suka ganka yau ga ka a garin Katsina?
To al'umma, mun gode ma Allah yanda kowa gama lafiya, Allah sa mu samu lafiya, kuma Allah ƙara ba mu zaman lafiya. Kuma wannan wasa da aka fara, Allah sa a fara ta lafiya kuma a rabu lafiya.
Kalla can yawa.
Lalle mun zo mu kalli damban mota, mun zo a yi damban mota ne shi na kawo mu, ko mu dan Sokoto ya hana mu dan je ko ina dai muna dan kokarta musu, amma ina sa ran insha Allah ina sa ran Lahadi in je bikin Josina a Katsina in Allah ya yarda.
In an sa wa Josina biki kenan.
Lalle ahli kuma an samu Josina biki, ina sai in je ko Asabar an tashi daga nan ina sai in bi motar dare in Allah ya yarda.
Amma idan an tashi daga bikin dai za ku dawo akan wannan wasa?
Insha Allah za mu dawo ran Monday in Allah da ana tashi wancan bikin za mu taso da dare mu ƙara dawowa Katsina da yarda Allah.
To alhamdulillah, Sani Baba kenan, kun ji kamar yadda ya muku bayani, su ma suna ɗaya daga cikin jigajigai akan harkar wannan wasa na jihar Katsina, kuma suna so su kyautata wa al'umma akan wannan wasa su yi, saboda su ma sun yi sun wannan wasa kuma sun ingantar da wasansu a lokacin da suka yi. Saboda haka in Allah ya so da ku ci gaba da biyo mu, za mu dinga kawo muku wayanda suka halarci gurin wannan wasa, wanda suke so su gyara. Malam Sani, mun gode.
To a huta lafiya.
Allah na gode. Yawa, Sani yaron Mamman, Sani yaron Mamman shi ma a azaban kiɗi a ni da Asaba ga Asaba, wato sarauta kenan a game da ke gani. Sani yaron Mamman shi ma ya halarci gurin wannan wasa da mai da kuke gani daga jihar Kano, shi ma ya duro don ya zo ya gyara a wannan wasa garin jihar Katsina kamar yadda kuke kallo. To jama'a, muna muku godiya da bin channel ɗinmu da kuke, kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, insha Allah rabi za mu dinga kawo muku wasanni. Ni Musbahu Kano, in Allah ya so ya yarda. Ga wasanni nan ana yi, coronavirus. Ga coronavirus nan ya fito zai zo shiga fili kamar yadda kuke kallo. A coronavirus shi ma ya fito zai zo ya shiga fili. Ga Sani ne yana naɗe masa hannu a wannan fili insha Allah rabi.
Masu kallo, ku ci gaba da biyo mu, yanzu za mu dawo mu zo mu dinga ci gaba da kawo muku wasanni insha Allah rabi a wannan guri. Ni ne Musbahu Kano YouTube naku, na gode ya da saka da alkhairi a kamar yanzu da ke gani. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga damben nan ana bugawa, wato yara ne ga su nan a masu yara ne ga su nan masu kwazo a wannan gari na Katsina. Ga wasan nan ana bugawa kamar yadda kuke kallo, a muna kawo muku wannan wasa. A ok, ba matsala. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo dai, ga dan bana an ba ana buga shi a wannan gari na Katsina, kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga ganin wannan dambe da ake bugawa a wannan gurare. To ga dambe nan tsakanin Sani, yawa, ga dambe nan tsakanin coronavirus. Ga dambe nan tsakanin corona, ga dambe nan tsakanin coronavirus. Ya ƙoƙari ya wasa dai. A kamar yadda kuke kallo, wannan dambe coronavirus da shi da Kafi Mustapha Wanka ana buga wannan wasa a nan jihar Katsina kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan, ga damban nan dai da coronavirus ya bi shi, amma fa ina yaron shi ma fa mun ga alamun yana da ƙoƙari a kan harkar dambe. Gashi nan da coronavirus, ayya, corona ya koro shi, wallahi corona ya koro shi har gabana. Ga damban nan dai ana yi, ayya, ayya, corona, ayya, coronavirus, coronavirus ya koro shi. Ga dai damban nan, ga damban nan ana yi a coronavirus, coronavirus a shine mai hula kamar yadda kuke kallo. Kafi Mustapha Wanka shine, ayya, coronavirus ya bige shi a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Gashi nan coronavirus ya riga ya bige shi, kuma kamar yadda kuke kallo ga yaron nan wanda aka bige Kafi Mustapha Wanka, kuma shi ma yaro ne mai dambe, amma ba ce komai ba, yaro ya taho dai a wannan kisa da aka yi mishi ba damuwa, ya ce kamar yadda kuke kallo insha Allah rabi.
Yan dambe ke amfani da su sai su ce sun to amma in suna daidai nan dole sai na wa'annan yan zuwa ɗan
Hey, hey, kaga yawa. To kuma yadda kuke kallo, ga dambanan tsakanin Bahagon Giduwe da Shagon Isa Kasa a wannan fili, a an daura wannan dambe. Eh, Shagon Isa Kasa da shi da Bahagon Giduwe kamar yadda kuke kallo, ga nan ya zo zai ɗauki ruwa ya koma gurin wannan wasa a wannan fili. To ga dai shi nan yana zuba kan shi ruwa tun kafin ma a buga wannan dambe sosai kamar yadda kuke kallo, ga shi nan. To masu kallo, ga dai dambe nan, ga wani dambe nan kamar yadda kuke kallo shi ma. Hey! Kai! Kai! Baba, baba, baba! Wato ga Bahagon Shagon 'Yan Sanda nan ya shigo wannan gida kamar yadda kuke kallo. Ina gajiya? Kai da mutumin ne? Amir! Ba sa hannu Amir! Kwada hannu Amir! Kwada hannu!
To ga dai dambe dai a lafari ya busa ya ce a bari wannan dambe haka gashi nan.
Inda ba ku cewa da wanzu dare ya yi da ku za ku yi cewa. To duk yaro kai shiga cikin hilin nan, kowane yaro kai shiga cikin hilin nan, kowa gaba gaba ya inda mana sun ci a baku da kai. Dama shi ke da ɗauki kuɗin banza wuce ba. To duk yaro kai shiga cikin hilin. Ka Badaru, Badaru, Ramadan ban da Allah, Ramadan ban da kowa yaro wuta, duk wani yaro wuta.
To ga dai dambe nan ana bugawa kamar yadda kuke kallo, ana ce alfari ya ce dambe ya isa.
Nan ban nan, kan filin nan ban nan kowa.
To masu kallo, kamar yadda kuke kallo ga dambe nan dai. To ga wannan dambe da ake bugawa a garin jihar Katsina kamar yadda kuke kallo, ga dai damben nan a dambe a jihar Katsina, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo, ga damben nan, ga damben nan. Ga dai damben nan muna kawo muku a garin Katsina kamar yadda kuke kallo, ga damben nan ana ciwa, ga damben nan, ga damben nan, damba a garin jihar Katsina gashi nan ana ciwa. To ga fa damben nan muna tunanin za a take shi tsakanin Dogon Kyalle da shi da dan gidan Alhaji a wannan fili yanzu da ake takewa. Wato ga dai Dogon Kyalle nan wato yana addu'a, ga kuma dan gidan Alhaji nan ya shigo shi ma da zafinsa kamar yadda kuke kallo. A maybe wannan dambe za a samu a taka shi a wannan gida. Musbahu Kano ke nake kawo muku wannan dambe. Ga dambe na tsakanin dan gidan Alhaji da shi da Dogon Kyallu. Neman fansa, wato dan gidan Alhaji ya zo a gurin Dogon Kyallu kamar yadda kuke kallo. Wannan dambe za mu bari mu ba su fili mu ga ya za kasance da wannan wasa. Dan gidan Alhaji kenan, dan gidan Alhaji kenan, dan gidan Alhaji kenan. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo ga damben nan an dawo a turmi na farko kenan a Dogon Kyallu. Dogon Kyallu shine wato daga ɓangaren Gurin Mada, wato shine mai wandan jis. A shi kuma wato wannan gaye da kuke kallo yawa ina zuwa. A wato shi kuma dan gidan Alhaji shine mai wando da dan yalo yalo daga jiki kamar yadda kuke kallo. To ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo.
Ina so in tabbatar muku wata magana guda.
To wannan dambe gashi nan dai dan gidan Alhaji shine a daga ɓangaren Jamus, Dogon Kyallu.
348 suke.
Dogon Kyallu, Dogon Kyallu.
64 muna damba 76,000 samu. Duk wanda bai iya ba da naira 20 a wajen shiga don Allah shi ba hawa. Yaron da kuɗi ne ya taru. Kuma ko ya ta sana'a ba shi ba tarbiyyar ba.
Ta ga dai damben nan Dogon Kyallu.
Ba wanda ke nan.
Dogon Kyallu dan gidan Alhaji, Dogon Kyallu dan gidan Alhaji, Dogon Kyallu dan gidan Alhaji. Musbahu Kano YouTube yake ga muku wannan dambe gashi nan dai. Dogon Kyallu, Dogon Kyallu da shi da dan gidan Alhaji kamar yadda kuke kallo ga damben nan ana bugawa Dogon Kyallu, Dogon Kyallu, Dogon Kyallu. Dogon Kyallu dan gidan Alhaji, Dogon Kyallu da dan gidan Alhaji, Dogon Kyallu dan gidan Alhaji. Musbahu Kano YouTube. Dogon Kyallu dan gidan Alhaji shine mai bakin wando Dogon Kyallu. Ga damben nan da suna neman siyo kai na bari in yi redin guduwa. Kamar yadda kuke kallo ga damben nan, ga damben nan dai, ga damben nan.
Gidan Alhaji Dogon Kyallu a wannan guri da kuke kallo. Dogon Allo ya samu ya kuma karawa ɗan gidan Alhaji yanzu yanzu a wannan dambe da ake yi. A wannan guri yanzu dai ga wato kai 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 ɗan gidan Alhaji a yanzu ɗan gidan Alhaji ta ɓaci. Ɗan gidan Alhaji gashi nan ya tafi ana ta kanikancin sa har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ji ma ciwo kamar yadda kuke kallo. Dogon Kyallu da shi da ɗan gidan Alhaji dai Dogon Kyallu ya ƙara ɗan gidan Alhaji ya ji ma ciwo a karan hanci kamar yadda kuke kallo wallahi a wannan dambe gashi nan dai ya dawo yanzu dai ɗan gidan Alhaji ya kasu wallahi Dogon Kyallu ya yi nasara ya bige shi a wannan. Barka dai. Ya ƙoƙari. To, jama'a har yanzu fa ɗan gidan Kyallu Dogon Ino yanzu ya samu ya dawo a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Sai dai boys ɗin namu zai haɗu idan ba ɗabara ba. To masu kallo kamar yadda kuke kallo ga dambanan kamar yadda kuke kallo kamar yanzu. Yawwa wannan dambe Dogon Aleka wato shine mai yalwa daga ɓangaren Jamus. Mustapha kenan. Dogon Aleka kuma shine daga ɓangaren kudu shine mai yalwa kamar yadda kuke kallo. Wannan damben mota ne shi kuma aka ɗora kamar yadda kuke kallo. Mustapha ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo a Mustapha da shi da wato Mustapha. To masu kallo kamar yadda kuke kallo ga damben nan tsakanin Bahagon Shagon 'yan sanda wato da shi da Bahagon ɗan Kanawa. Wato Bahagon ɗan Kanawa shine mai yankakken jeans, Bahagon Shagon 'yan sanda kuma shine mai wando. To, wayo ga damben nan.
'Yan sanda, Bahagon ɗan Kanawa, Bahagon Shagon 'yan sanda. Me za ka iya cewa a wannan kisa da Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya yi?
Wannan ba kisa ba ne.
Eh?
Turi ne.
To.
Mun yi haƙuri ne saboda hilin zaman lafiya, ba wasan gasa ba.
To saboda me kace tura ne?
Turi ne, in wanda ya kalli wasa ya gani ya gudu za ta gwada. Akwai bidiyon da ka ɗauka za ta nuna ma 'yan kallo abin da ya faru.
To tsaya, ba kude ne kai ko ba are ne?
Ni ba kude ne gaba da baya.
Za ka ce a wannan kisa da aka yi?
Wallahi aka ture ka duk wanda ke kallon dabba gidan nan ya tabbatar da wannan kisan ba kisa ba ne.
Ah,
Ba wai dai ina wai ciyaman na kudu ba, wallahi tallahi wannan ba kisa ba ne ba.
Kai ba kude ne ko?
Ni ba kude ne.
To kuma za ka ce wannan ba kisa ba ne?
Ai shi kan shi da ya abun, shi kan shi rafinin da ya yi sai da ya ga kai da ya ba da kisa, dan ya san ba kisa ba ne ba wallahi.
To amma dai gashi labari ya riga ya bayar, ya za ka ce?
Dama su arewa su saba yawan wannan munamunai. Dama su suna nan akan PDP.
Kana ganin ba kai dan ba kude ba ne ka faɗa haka?
Wallahi tallahi har ƴan arewa sun tabbatar da wannan ba kisa ba ne.
Wai ya zai ce ni ba are ne.
Eh. To wannan kisa yayi?
Wannan kisa ya yi dan yi ya yi.
Eh, to.
Saboda ai duka.
Eh.
Duka ya kai mai. Dukan sai ya faɗi.
Eh.
Amma wasu suna cewa ture shi.
Ya kake ganin wannan kisa?
Wannan zuwan damba ne ba, zuwan damba ne ba komai ba ne ba, kisa ce. Ni ba kude ne amma zuwan damba ne ta zo da haka ba.
Yawa, ka yarda da kisa ne ko?
Kaddara ce, zuwan damba ne.
Yawa, to ga ba kude ya yarda da wannan kisa, kisa ne. Ya yi kyau. Eh. To ga da mana tsakanin Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus kenan da kuke kallo, shine mai bakin wando. A ga dai dabban nan.
Ya ja autan Mamman ka tuna wancan gidan.